Me yasa Aisha Humaira da Rarara ba su je dubiyar Adam A. Zango ba? Ita ma gwamnatin Sokoto ta nemi sulhu da 'yan ta'adda. Masu ƙwaƙwale-ƙwaƙwale da tone-tone da bankaɗe-bankaɗe sun bankaɗo wata magana dangane da hatsarin da Adam A. Zango ya yi da kuma kwantar da shi da aka yi a asibiti, inda mutane suka duba suka dubo, suka ƙyalla ido suka ƙyallaro, suka ga rankatakaf a cikin masu dubiyar jarumin ba a ga kafar Dauda Kahutu Rarara ba tare da shi da matarsa wato Aisha Humaira. Haƙiƙa 'yan Kannywood sun yi wa Adam A. Zango kara a wannan hatsarin da ya yi, ba ma iya 'yan Kannywood kaɗai ba har da sauran jama'ar gari. To amma abin da yanzu yake yawo a bakunan mutane shine ina Dauda Kahutu Rarara, ina Aisha Humaira, sannan sauran mutanen da suke jikin Rarara wato yaran Rarara irin su Tijjani Asase su ma suna ina? Dukkansu babu wanda aka gani a cikin masu dubiyar Adam A. Zango a asibiti. Shin menene dalilin hakan? Me ya faru? Me kuma ya yi zafi?
To labari da ɗumi a halin yanzu shine Aisha Humaira da Rarara su ne suka rage basu je sun duba Adam A. Zango ba. A halin yanzu dai G-Fresh Kano State Material wannan labari ya fito daga bakinsa, inda ya bayyana cewa a halin yanzu dai sofa daga masana'antar Kannywood Aisha Humaira da Rarara su ne suka rage basu je sun duba jikin Adam A. Zango a asibitin da aka kwantar da shi ba. G-Fresh inda ya nemi Aisha Humaira da Rarara da su manta da duk wani abun da ya faru kamar yadda Lilin Baba ya yi, da su je su duba Adam A. Zango saboda rayuwar nan yanzu ba komai bane. To a halin yanzu dai mutane da dama sun yaba wa G-Fresh inda suka ce a karo na farko G-Fresh ya yi abun kirki a masana'antar TikTok.
Kowa ya je, kowa ya je, celebrity kowa ya je, amma banda mutum biyu. Banda mutum biyu, jan hankali ga Aisha Humaira da Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara dai kowa ya san shi a arewacin Najeriya, duk wanda ya san shugaban soki burutsu wato ni kenan Kano State Material, to dole zai san Dauda Kahutu Rarara. Saboda Dauda Kahutu Rarara tsohon mai gidana ne wanda an yi abubuwa, an daɗe ana abubuwa. Aisha Humaira kuma we've been like up and down, muna nan tare. So saboda haka wannan shawara ce nake son yi ta nan ɓangaren, saboda na san ina faɗa kowa yana ji. Eh, wannan magana. So wannan saƙon da nake son tura, dan Allah da Annabi kowa ya yi haƙuri, kamar yadda dalilin Baba da Ummi Rahab suka je suka duba Adam A. Zango, rayuwar nan ba komai bace ba. Yawwa, mutum komin hawan motar shi da jirgin shi da waye waye waye, mota hatsari yayi yawa. To a kiyaye jama'a, saboda kuna gani jirgin sama ma kuna gani ya ci uwar mutane a India ko shekaran jiya, ko shekaran jiya kowa ya gani a duniya jirgin sama ya ci uwar mutane a sama. To mutum ba komai bane, mutum ba komai bane ba jama'a. Da talaka da mai kuɗi da celebrity duk za mu koma ga Allah ne mahaliccinmu. Rayuwar nan taro ce, rayuwa ba komai bace ba. Saboda haka Dauda Kahutu Rarara, do Allah kai ma yanda Ali Nuhu kowa ya je, kowa ya ga kuru-kuru, kowa ya je su Samha, kowa ya je. Ni ban ga wanda bai je ba, wanda ba su je ba sai dai ko wanda ba su bidiyo ba yawanci. To abin da yake faruwa, dan Allah dan Annabi, gwiwa ta ƙasa, Dauda Kahutu Rarara, na san kai mai ganewa ne, da kai da Aisha Humaira, dan Allah kuma ku samu ku ga Adam Zango. Jirgin da ya ƙone ya mutu ya kashe mutane, in gaya muku akwai multimillionaires a cikin jirgin, akwai kasurguman masu kuɗi. Da kai mutum ya yi sai ce ba zai shiga mota ba ne ko ba zai shiga jirgi ba ne a duniyan nan? Eh, ko mutum ba zai sai ƙarfe ca nake mutum ya sai mota murna ma ake masa, amma kuma kana ganin mota ce take ƙwanƙwasa mutum, take ƙwanƙwasa ɗan adam day after day. Jama'a a kula, jama'a a kula, a so juna, a so juna, a ci gaba da darawa, a ci gaba da dariya, a ci gaba da soki burutsu, a ci gaba da jin daɗi.
Duk masu bibiyar wannan al'amuran sun san cewa a shekarun baya Adam A. Zango da Rarara tamkar tip da taya suke, wato ko da yaushe a tare suke. Ma'ana idan ka ga Adam A. Zango za ka ga Rarara, haka idan ka ga Rarara za ka ga Adam A. Zango. Suna abubuwansu tare, su je wancan garin, su je wancan garin. Kwatsam ana nan ba shiri ba shiryawa, sai Adam A. Zango ya fito da wata magana wadda ita ce ummul aba'isin wadda ta kunna wutar gaba tsakanin Adam A. Zangon da Rarara, inda Adam A. Zango ya tuhumi Rarara da cewa yana amfani da su yana cutar su. Ana fita a fafutuka tare wajen samo kuɗi, amma idan an samo kuɗin ba a yin abin da ya kamata wajen raba shi, da dai sauran tuhume-tuhume da Adam A. Zango ya yi wa Rarara a lokacin.
In ba lalacewa irin na Adam Zango ba, ka taimaki mutane, ka taimaki su Falalu Ɗorayi da waye da waye da Zifi Asnanic. Yanzu ka wanke, ka yi me ake cewa zobe ne ko me, duk ka zo baladanka. Ka fito social media ka tona masa asiri, ka yi tarayya da Rara privately, ba wanda ya sani. Ka zo kana tona asiri wai 200,000 ke baka, wai an samu miliyan kaza waye. Me haka? Wannan irin karko ne mara kyau. Kwanaki ka zo ka gama aure sakinka da Balaja'u da Dadiro da waye. Kuma ka zo kuma shi ma ka zo kana wani barazana, wani wai zan daina shi, zan daina kai wai aure, ba zan ƙara. To kaka sake auren har abada mana. Na ruwan wanda kai. Gaskiya ne sai an faɗa maka, wallahi ba ko a mutuwa da kake, wallahi sai mun gaya ma gaskiya. Ba ruwanmu da wani wai kana asibiti ne, muna addu'a Allah baka lafiya, amma wallahi ba zai hana mu gaya ma gaskiya ba. Ali Nuhu kuna tare da shi, mutum ne mai mutunci, shi ma ka fito ka zage shi zagi na rashin hankali, ko dan ubanka kan ka ji fa. Kai ko wani ka ji ya zage shi, kai ba ka shiga mai ba. Duk gaya nan yanzu irin wa'annan abubuwan, duk gaya nan yanzu ƙarshen ka ya koka, ba ka da kowa a Kannywood ɗin, kowa ya gudu, kowa ya ƙare. Yanzu a ce ka ɗaga yaran ka sahihai guda biyu a Kannywood, wallahi babu, ba ka da su. Sai ka maka me kawai da bin comment section da ake gibe kana ansa. Kuma ai magana ai waye waye kaza kaza, ai ba wani abu ba ne dan ya ansa. Kai wallahi ƙarya ne, kuɗi ba sunan su kuɗi, ko naira 10 ne. Ni yanzu na je na ansa naira 100, kai ka ansa 100, wallahi duka kuɗi muka ansa, kuma taimakon mu aka yi. Ba wani wai kai a kana da shi ko kaza, dukkan mu taimakon mu aka yi. Saboda haka a daina wani wai pretending wani wai ai kawai ya ansa dai ansa 100,000 wai ƙarya ne, ƙarya ne. Sauran celebrities za su yi wannan haukan ne wanda suka san mutuncin kansu, sai dai wawaye wallahi.
To wannan dai ya fito ya zazzaga wa Adam A. Zango abin da ke cikin zuciyarsa ne, inda wasu ke ganin cewa a cikin kalaman wannan bawan Allah akwai baƙar gaba da ƙiyayya da yake wa Adam A. Zango. Domin kusan a bayanin wannan bawan Allah masu zaginsa da kushe bayanin nasa sun fi yawa akan masu yabawa. Duk da cewa an samu gaba mai ƙarfi tsakanin Adam A. Zango da Rarara wato a shekarun baya, amma ko a bikin Rararan da aka yi kwanan nan tsakaninsa da Aisha Humaira, Adam A. Zango ya je gurin bikin kuma ya taya su murna, tare da shi aka yi shagalin bikin. Inda wannan abin kuma da Adam A. Zango ya yi a lokacin bikin Rarara da Aisha Humaira ya matuƙar burge mutane, domin kuwa ya ajiye rashin fahimtar da ke tsakaninsu a gefe, ya rungumi sulhu da zaman lafiya. To akan haka ne wasu ke ganin cewa yanda Adam A. Zango ya nuna komai ya wuce a aikace ba faɗa a baki ba, ya kamata shi ma Rarara ya nuna a aikace cewa komai ya wuce, a yi sulhu a zauna lafiya. Wanda kuma zuwan dubiyar Adam A. Zango a gurin Rarara shi ne zai tabbatar da cewa shi ma Rararan ya zubar da makamansa, ya rungumi zaman lafiya. To yanzu dai kowa yana jira ya gani, shin Rararan tare da matarsa Aisha Humaira za su je duba Adam A. Zangon ko kuwa ba za su je ba? Wannan kenan. A wani labarin kuma, ita ma gwamnatin jihar Sokoto ta yi shirin neman sulhu da 'yan ta'adda, kamar da yadda aka yi sulhu tsakanin gwamnati da 'yan ta'adda a jihar Katsina. A halin yanzu dai hujja tana ƙara karɓuwa tana kuma ƙara ƙarfi cewa tabbas 'yan ta'addan arewacin Najeriya sun fi ƙarfin gwamnatin ƙasar gaba ɗayanta, sun kuma fi ƙarfin dukkan jami'an tsaro na Najeriya. Inda mutane ke ganin hakan saboda yadda ake ta neman sulhu da 'yan ta'addan ba wai a kashe su ko kuma a kawo ƙarshen su ba. Gwamnatin jihar Sokoto dai ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Ahmad Ali ta jaddada aniyarta da buƙatarta a gurin 'yan bindiga, musamman waɗanda a shirye suke su karɓi sulhu da zaman lafiya, inda gwamnatin ta nemi a zo a zauna a yi sulhu domin a zauna lafiya a daina wannan kashe-kashen. A Sokoto ne dai idan za a iya tunawa wata matashiya a jihar mai suna Hamdiya Sidi Sharif ta fito ta yi wasu maganganu da suka shafi rashin tsaron jihar akan yadda 'yan ta'adda a sabon birnin daji ta jihar Sokoto suke yi wa matan aure fyaɗe a gaban mazajensu ko kuma su yi wa yarinya fyaɗe a gaban mahaifanta wato iyayenta kuma ba yanda za su yi. Wanda a cikin bayanin Hamdiya a lokacin ta aika wa gwamnan jihar wato Ahmad Ali kakkausan saƙo, ta ce masa yanzu idan shi ne 'yan ta'adda suka shiga gidansa suka yi wa matarsa fyaɗe yana ji yana gani a kan idonsa, ya zai yi? Ko kuma 'yan ta'adda su yi wa 'yarsa wato 'yar da ya haifa fyaɗe a gabansa a gaban idonsa, ya zai ji a ransa?
Inda wannan kalamai na Hamdiyya shine abin da ya fusata gwamnan jihar Sokoto har ya maka ta a kotu. Wanda kuma har yanzu kamar yadda kuka sani ba a kammala wannan shari'a ba tsakanin Hamdiyya da gwamnan Sokoto.